Ga takaitattun labaran duniya daga nan FBN Hausa International tare da ni Yazid Aliyu da zan karanto. Jami'an fadar White House sun yi ƙarin bayani kan yarjejeniyar Iran da Amurka, inda suka tabbatar da cewa za a buɗe mashigar Hormuz a ranar Juma'a, ranar da za a sanya hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran a hukumance a Geneva, inda jirage za su fara wucewa salin alin. Haka kuma ana sa ran fara tattaunawa kan batun da ya shafi shirin makaman nukiliyar Iran a wannan makon, yayin da za a ci gaba da duba yiwuwar janye takunkumai da sakin kuɗaɗen Iran da Amurka ta riƙe. Ko da yake sun ce hakan ya danganta da yadda Iran ta nuna shirinta na amincewa da yarjejeniyar. Jami'an sun ce ita ma ƙasar Lebanon na cikin yarjejeniyar tsagaita wutar, amma ba za a taɓo batun yarjejeniyar dakarun Isra'ila ba tukunna. To a nan kuma ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce a ɓangaren su yaƙi da ke tsakanin da Amurka ya ƙare, kuma ana sa ran sanya hannu kan wata muhimmiyar yarjejeniya tsakanin Tehran da Washington a birnin Geneva a ranar Juma'a mai zuwa. Araghchi ya jaddada cewa kawo ƙarshen yaƙi ya haɗa da dakatar da dukkanin wani yaƙi a Lebanon, inda ya gargaɗi cewa ci gaba da mamayar Isra'ila a yankin Lebanon ka iya zama babban tsaiko har ma da shafar yarjejeniyar da za a rattaba hannu. A cewar sa, Iran na ganin Amurka na da alhakin sanya Isra'ila dakatar da farmaki a Lebanon domin aiwatar da yarjejeniyar gaba ɗaya. Ana fatan sanya hannu kan yarjejeniyar zai kawo zaman lafiya mai ɗorewa a yankin Gabas ta Tsakiya. Gwamnatin Kenya ta yi watsi da shawarar Isra'ila ta takaita shiga ƙasar ga mutane da suka fito daga ƙasar gabashin Afirka saboda fargabar cutar Ebola. A makon da ya gabata, Tel Aviv ta sanar da hana shiga Isra'ila na ɗan lokaci ga matafiya waɗanda ba 'yan ƙasar ko mazauna Isra'ila ba ne daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Uganda da Sudan ta Kudu da Rwanda da ma Kenya saboda ɓarkewar cutar Ebola. To ana sauraron labaran ne daga nan FBN Hausa International, kuma za a iya sauraron labaran FBN kai tsaye a gidan rediyon Kausin da ke Arlit a Jamhuriyar Nijar. To barkanmu da dawa nan gida Najeriya. Kakakin Majalisar Wakilai Abbas Tajuddin ya yi kira ga masu ruwa da tsaki da su ƙarfafa sojojin Najeriya wajen tunkarar matsalar tsaro a zamanance. Ya yi kira ne a yayin buɗe zaman jin ra'ayoyin jama'a kan ƙudurori biyar da suka shafi rundunar soja a Abuja. Ƙudurorin sun haɗa da gyaran dokokin soji, shirin gonaki da kiwo na sojoji da kuma batun wakilcin mata a rundunar soji. Sauran sun shafi walwalar tsoffin soji, ilimin soja da kuma inganta tsarin kiwon lafiya da koyarwa a rundunar. Tajuddin ya ce Najeriya na fuskantar matsalar tsaro da dama kamar ta'addanci da garkuwa da mutane da rikice-rikicen makiyaya da manoma. Ya kara da cewa akwai ma sabbin barazana kamar fashin yanar gizo da laifukan kungiyoyi, wanda ya ce hakan na buƙatar sabbin dokoki masu ƙarfi. Ya yi kira ga jama'a da su bayar da gudunmawa, yana mai tabbatar da cewa za a yi la'akari da dukkan shawarwari domin ƙarfafa rundunar soji. To a nan ma dai rundunar sojin Najeriya ta ce ta ceto Hajiya Amina Abubakar, matan marigayi Manjo Janar Rabe Abubakar, bayan wani samame da aka kai 'yan bindiga jihar Katsina. A wata sanarwa da daraktan yada labarai na tsaro Sama'ila Uba ya fitar, ya ce dakarun Operation Fansan Yamma ne suka gudanar da aikin ceto bayan tsauraran bincike da mafarauta masu garkuwa da mutane. Sanarwar ta ce matsin lambar da sojoji suka ci gaba da yi wa 'yan bindigar ya kai su zuwa ƙauyen Tunga, inda suka yi artabu da su tare da kuɓutar da Hajiya Amina Abubakar. To ƙarshen takaitattun labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na FBM International.